Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour les super étudiants, comment allez-vous? J'espère que vous êtes là en bonne santé et bon moment, comment allez-vous? Que la paix de Dieu soit avec vous. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Da fatan kuna cikin jin daɗi da ƙoshin lafiya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sai dai muna roƙon 'yan uwa mabiyanmu a wannan tashar da cewa yau bidiyon da muka yi ba a kan darasin koyon yaren Faransanci ba ne. Wani abu ne wanda muka ga mutane suna ɗan waƴansu abubuwa, to ya kamata mu ma tunda muna da ɗan sani a kansa kaɗan, ya kamata mu yi bidiyo a kai da yiwuwar idan Allah ya yarda zai ɗan fiddo waɗansu daga cikin duhu zuwa haske, wato bi ma'ana yanda suka fahimci abun ba haka yake ba, da yiwuwar insha Allahu ga wanda ya samu wannan bidiyon ya kalla zai fahimci ko me ake nufi da wannan abun da za mu yi magana a kai. Bayanin da za mu yi a yau shine akan wani application ko kuma ce application mai suna Pi Network, ko kuma da English za ka iya ka ce Pi Network. Dan mutane da dama suna magana a kai, da malamai da jarumai na shirye-shiryen Hausa da mawaƙa da masu TikTok, da kowa dai yana faɗan albarkacin bakinsa ko kuma iya saninsa akan Pi Network. To shi ya sa mu ma tunda muna da ɗan dama kaɗan wanda za mu ɗan fahimtar da waƴansu mutane akan application ɗin Pi Network, shine za mu muku bayani yau. Amma kafin mu je cikin bayanin mu kai tsaye, idan kana buƙatar koyon yaren Faransanci cikin sauƙi, za ka iya ka yi danna alamar subscribe, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa. Ta haka ne za mu koyi yaren Faransanci tare da kai a tashar Makaranta TV cikin sauƙi. Mai yiwuwa bidiyo zai ɗan yi tsayi akan maganan da zan yi ko kuma zai zama akwai na biyunsa. Don haka ina roƙon 'yan uwa haƙuri da juriya domin su bi su kalli bayanin da zan yi akan application na Pi Network. Akwai wasu abubuwa wanda mutane suke yi ya kamata a yi gyara a kai. Kai babba an san ka, za ka fito ka haukatar da mutane akan baka da hujja, baka da dalili, wannan ba daidai ba ne. Idan ka ga abu ya yi maka, za ka iya ka shiga ka yi, sai ka yi. Idan ka ga kai baka yarda da wannan abun ba, ka fi ba ma wannan abun ƙarya ne gaskiya, sai ka zauna akan ƙarya ne, sai ka jira wannan lokacin ka gani. Amma bai kamata ka ɗauko jimillar mutane ka maida su mahaukata, kai ne mai hankali, wannan ba daidai ba ne. Kuma maganar da zan yi, akwai wanda suna ce wai Pi ƙarya ne. To Pi, batun cewa Pi ƙarya ne an riga an wuce wajen, sai dai ga wanda bai fahimta ba. Abin da ya sa na ce an riga an wuce wajen, yanzu idan ka yi KYC, wato Connaître son client, sanin abokin cinikinka, an riga an yi. To idan ka yi, na yi, an yadda, za ka iya ka tura mun, zan iya in tura ma. Ba shi kenan ba? Za ka iya ka sayi abu a hannuna, zan iya in sayi abu a hannunka. Da me ake yi? Da Pi ake yi. An yarda da shi ko ba a yarda da shi ba? Batun farashi, da wanda yana yin Pi da wanda baya yi, ya ce Pi zai zarce kaza ko kuma ya ce zai yi kaza, wannan kuskure ne. Kuma shi manufar Pi ba wai ka tara shi a wayanka idan an ce ya zama kuɗi kaza, za a tura ma wannan kuɗin su su ɗauko Pi ɗin ba ne. Ba haka ne manufar ba. Dan na ji wani ya ce wai akwai mai yankan farce wanda ya tara Pi kusan 1,000 ko 2,000. To in kuma a duk Pi zai tashi a miliyan 300, yana da tiriliyan kaza. Ba haka ne manufar Pi ba. In kana yin Pi ko ba ka yi ban sani ba. Manufar Pi ya zamto abu ne wanda za a yi ciniki da shi a duniya gaba ɗaya. Akwai cryptocurrency kala-kala, kuma akwai application wanda ana yin mining da su a yanzu haka. Amma shi Pi ɗin manufarsa daban, kuma ya samu karɓuwa a hannun mutane fiye da sauran. Yanzu haka ina da application ko in ce application na mining sun zarce 10.
Akwai wanda za a launcha su a shekarar nan, akwai kuma wasu wanda ba a sa lokaci ba. Amma shi Pi manufarsa da shi za a yi ciniki. Su kuma sauran idan an sa musu daraja za ka canza su zaman kuɗi ne, ka je ka yi amfani da kuɗin. Shi kuma Pi ana so ne ya zamto abu ne wanda zan zo in siya kaya da shi a hannunka, kai kuma in ka je siya ka je ka siya a wani wuri, saboda a samu sauƙin damfara, a samu sauƙin canji. Yanzu misali kana son ka je ka saya kaya a inda ake ciniki da Faransa, dole sai ka canja naira, nan ma za a hau ka. Mai yiwuwa wataƙila za ka je sayan kaya inda ake saya da dollars, za ka yi canji, nan za a hau ka. To idan ya zamto can wani American yana karɓan Pi, kai a Najeriya ko a Cameroon ko a Chadi kana da Pi, za ka tura mishi ba tare da wani canji ba kuma kayanka za su zo. Shi ne manufar Pi. Don haka idan mutum bai fahimci Pi ba, to ya kamata ya yi bincike kamin ya fito ya yi wani bidiyo ya ruɗe ƙwaƙwalwar mutane. Akwai wani ma saurayi wanda na kalli bidiyonsa yana cewa wai mutane sun zauna ne suna ɓata lokacinsu, kamar yadda Buhari ya faɗa ya ce 'yan Najeriya ba sa aiki. Shi Pi baya hana ka aiki. Duk wanda yake yin Pi mun sani Pi baya hana ka aiki. Idan kuma yanzu za ka shiga, ka shiga, Pi baya hana ka aiki. 24 hour, 24 awa 24, idan ka taɓa shi sau ɗaya shikenan. Ka gaya mun minti nawa kana yi a wajen WhatsApp ko Facebook. Abun da yake bani mamaki ma, mai YouTube zai fito yana bayani cewa Pi ƙarya ne, ba kwa samun komi. Wannan gaskiya an yi kuskure a wajen. Da farko lokacin da za ka fara YouTube biyu ne, mai yiwuwa za a karɓe ka ko ba za a karɓe ka ba. To an zo ka zo ka an karɓi channel ɗinka, ka fara ɗora bidiyoyinka. Ka gaya min mai kallo idan ya maka kallo na shekara 2 zuwa 3, me yake samu a hannunka? Babu. Sai dai cikin darasukan da kake ƙaruwa kana ɗora su, idan ya ƙaru da wani abu shikenan, bai ƙaru ba ka shanye mai data, ko ba haka ba? To shi Pi idan ka shiga sau ɗaya shikenan. Kuma ba wai lallai kana jiran sai ka bar connection wato data ɗinka a buɗe ba, ka rufe kalas sai wani lokaci. Don haka kawai mutane su yi haƙuri a yi Pi ɗin. Idan Allah ya sa ta yi kyau, ta yi kyau. Idan kuma ba ta yi kyau ba, ba wanda ya yi asara. Amma kuma muna fatan ya yi kyau, kuma da yardan Allah zai yi kyau. Kyau ɗin da muke faɗa yanzu, kamar yadda na faɗa zan sake jaddada muku, Pi yanzu ya riga ya zama wani abu. Abin da ake jira yanzu a buɗe mainnet ɗinsa na gaba ɗaya, wato mainnet open ouvert, wanda zai zama duk kana iya tura shi kowane wallet. Amma yanzu sun rufe shi daga wallet ɗinsa sai zuwa wallet. Ana karɓa yanzu, akwai ƙasashen da an buɗe kamfuna ana kasuwa da shi, kuma ka ce wai Pi ƙarya ne. Wannan kuskure ne. Kuma idan baka bibiyan abu ba za ka san miye shi ba. Idan kana bibiyar abu sannan za ka san takamaiman tarihinsa. Don haka idan mutum baya bibiyan Pi to ya daina fito haka kwatsam ya yi ma mutane wani bidiyo domin ya ruɗe ƙwaƙwalwar mutane. Zan ɗan dawo baya kaɗan. Kai ɗin da ka ce da iliminku da hankalinku ba wanda zai raina muku wayo. Ina so ka tuna wanda ya ƙirƙiri wannan abun yana da digiri na uku fa. Kai kana da na nawa? Kada aka ce wai kai da iliminka. Sannan shi ilimi kala-kala ne. Kuma ina so ka san cewa akwai ilimin da ake halitta da shi. Wanda ya karanci shi Dr. Nicholas, kaga bai ƙirƙiri wannan abun ba. Amma kuma shi Dr. Nicholas da sauran 'yan uwansa abokanansa gashi sun zo sun ƙirƙiri wannan abun, kuma idan Allah ya sa ya yi kyau zai amfani al'umma. Kana cewa wai ba su da kuɗin da za su raba ma 'yan Najeriya kaɗai wanda suke da Pi. Ba wai kuɗin ne za a ɗauka a raba ma mutane ba. Shi wannan coins ɗin sun riga sun ƙirƙire shi, sun tara shi iya adadin shi, kuma suna raba mutane a kyauta. Darajar da zai kai shi ne su ma ba su sani ba, ni ban sani ba, kai ba ka sani ba. Idan ya kai daraja ma an san eh darajar sa kaza ne. Idan ka je sayan abu da shi, tunda wannan abun ana saida shi da kuɗi kaza, za a baka kaza ciki. Shi ne manufar Pi, ba wai idan ka tara shi za ka sake maida musu a baka kuɗi ba. Kuma kana ce haka kwatsam mutum ba zai samu kuɗi ba, wannan ma kuskure ne. Shi Allah babu hanyar da ba zai iya baka kuɗi ba. In ya ga dama kana zaune zai baka, in ya ga dama za ka yi aiki ka samu, za ka yi aiki ba za ka samu ba. Wannan al'amarin Allah ne. Ni ne Abdulmajid, ina ɗaya daga cikin malaman da suke karantar da mutane a tashar Makaranta TV wanda ana koyon yaren Faransanci cikin sauƙi. Don haka idan kana son ka koyi yaren Faransanci, ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa domin mu yi tafiyan nan tare da kai.